Bisa tsari na ƙungiyar Ahalin Sunna wal Jama'a rehenta da ke nan jihar Dosso, an yi wata gagarumar haɗuwa a nan fili na défilé da ake kira da Tribune Officielle a sashen Turanci, wanda ya samu halartar magabata na jihar Dosso, a sahun farko gwamnan jiha Colonel Major Bana Alasan da magabata dukkaninsu na jami'an tsaro da sauransu kenan, inda sun ka kasance a nan domin halartar wannan gayyata da ta shahi wa'azi na wayar da ma al'umma kai da kuma yi musu bayani bisa mahimmancin kwanciyar hankali da ƙarfafa danƙon zumunci da ma mahimmancin ba da goyon baya ga magabatanmu cikin wannan kokowa da sun ka ɗauko wadda ta shahi samun incin kai na ƙasar mu ta Niger da kuma lalle sa ƙasar mu cikin babbar turba da ta shahi ci gaba. Cikin bayanansu na barka da zuwa, lalle shi magatakarda na ƙasa gabaki ɗaya na ƙungiyar Ahalil Sunna wal Jama'a da shi da shugaba na ƙungiyar Ahalil Sunna rehenta da ke nan jihar Dosso sun yi bayani dalla-dalla bisa dalilai wanda sun kasa an ka kafa ita wannan haɗuwa.
'Yan uwa musulmai masu daraja da muka haɗu wannan wuri mai albarka da muke zo saboda wa'azi na jiha, muna muku gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah ya sa wannan wa'azi a yi shi lafiya. Abin da ya sa aka kira kuma Allah sa a same shi. Muna fatan Allah ƙasar nan Allah ba mu zaman lafiya gare ta. Masu jagorancin mu muna fata Allah ya ba su zuciya ta adalci. Allah ya riƙa musu, ya taimaka musu. Mu ko mabiya, Allah ba mu hankalin biyayya da adalci. Allah ƙara mana imani. Wannan wa'azi an tsara shi ne saboda neman taimako a samu abin da ake sayan mota ta agaji, in ma da hali har da motar malamai. Sannan kuma a samu kayan aiki na zuwa wurin wa'azi wanda ya an taya wa'azin kowa zai ji abin da aka faɗa. Wannan shine makasudin wannan wa'azi.
Bangaren shi, shi ma shugaban ƙungiyar Ahalil Sunna wal Jama'a na ƙasa gabaki ɗaya da ya kasance a nan, shi ma ya yi bayani bisa abin da ya shahi wannan tsare-tsare da kuma dukkanin abubuwan da suke hange da waɗanda sun ka tsara za a gudanar idan Allah ya mu kenan zuwa gaba. Sannan gwamnan jiha Colonel Major ya isar da safifiyar gaisuwar zugawa ta magabatan ƙasar masu ko shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Prime Minister Ali Mahaman Lamine Zeine da ma dukkanin gwamnatin tamu ta yanzu dangance da wannan tsari da ke da muhimmanci wanda kuma yake shiga cikin kundin tsari na ayyuka na magabatan ƙasarmu, wanda ya shahi haɗa kawunan al'umma da kuma ya shahi kau da duk wasu abubuwa wanda ke kawo cikas ga wannan tafiya da an ka kama an ka kuma hau bisa babbar hanya ta shahi kenan hidda ƙasarmu daga ƙangin bauta da kuma sata cikin sahu na ƙasashe masu bunƙasa. Sannan an idasa wannan haɗuwa tare da sallar magriba wadda an ka haɗa da kunutu domin Allah mai kowa mai komi ya kare ƙasarmu da dukkanin masu yunƙurin haddasa shari a cikinta.
Mu koma a jihar.